Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kisan Mummuke, wallafar Hadiza Di Auta. Natsin da ta zo yayi mata jagora har cikin ɗakin Ifti, ta duba ta sosai, ta yi mata allurori, ta rubuta mata magunguna. Sannan ta tafi yana ta faman yi mata godiya. Tsawon kwanaki 3 yana zaman jinyarta, iyakaci ya je ofis ya yi signing, ya yi wasu ayyukan da dole sai shi, sannan ya juyo gida. Kuma duk iya kwanakin nan da yayi yana iya kawaicin ɗauke kansa daga gare ta. Hajiya ta zo ta duba ta saboda shirin da ta ji don ta daina kiranta su gaisa kamar yadda ta saba. Hakan yasa ita ta kira ta tambayi Katibi lafiyarta, domin sabon kiran da take mata a kullum sai sun gaisa. Jin ba ta da lafiya ne yasa ta garzayo da gudu, zuciyarta cike da farin ciki saboda a tsammanin da take yi ko rabon ciki ne ta ci karo da shi tun tashin farko. 'Yan ramar da ta yi da hasken ciwon da ta ƙara ya sa Hajiya ririta ta tare da gindaya mata dokar rage wasu ayyuka na cikin gida. Za ta turo mata da mai aikin ta ɗaya da za ta rinka taya ta wasu ayyukan. Murmushi kawai Katibi yayi yana aika wa Ifti wani siririn kallo yana so sake ya ce, "Ba sai an turo mai aikin ba Hajiya. Ke ki sanar da ita ke ma za ki iya aikin ki tunda ba wani aiki ne mai wahala ba." "Eh Hajiya, ba sai an turo kowa ba. Zan iya aiki na da kaina, amma idan na koma makaranta a lokacin ne yafi dacewa ta zo ta rinka taimaka min." Abinda Iftin ta faɗa kenan cikin sauri, saboda ganin da ta yi Katibi bai yi na'am da zuwan mai aikin ba. Hajiya ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi sanan ta ce, "Dole fa a nemo mai tayin ayyukan gidan nan ko da iya wanke-wanke da mofin ne, saboda irin wannan halin da kike ciki ko shi sai ya ɗaga miki ƙafa, balle a barki da ayyukan gida duka. Amma tunda ba ku da ra'ayi a bar shi kawai sai zuwa lokacin da za a gama hutun ki koma makaranta. Ubangiji ya sauke ki lafiya." Haka Hajiya ta sanya ta a gaba ta ci alalan da ta yo mata, wanda ta hana Kati har sai da ta ci ta ƙoshi, saboda sanin da ta yi wa mai ciki da son ƙwalama, musamman ita da ta san tana son alala sosai. Har bakin mota Iftin ta yi mata rakiya tana matsar ƙwalla, Hajiya tana ta aikin rarrashinta. Kasancewar Ila mai gadin su da ya kawo ta, akwai wani aikin da ta yi masa, shi yasa ta ce da shi yayi tafiyarsa kawai, Katibi ya mayar da ita gida. Fitar motarsa cikin gidan yasa wani kuka ya turnuƙo. Ta yi cikin gidan tana sharar ƙwalla, ɗan tala ya nufo ta. Ko gate ɗin da ya buɗe wa Katibi bai tsaya rufewa ba yana faɗin, "Hajiya ya jikin naki, Allah dai ya ƙara miki lafiya, Hajiya an sha fama." Ifti ta waigo tana ƙoƙarin daidaita natsuwarta tace da shi, "Na ji sauƙi sosai. Ai wato kwana 2 da na daina ganin wulgawarki, na gano da kaina baki da lafiya ne. Tun ranar da na ga ma'aikaciyar lafiya ta zo duba ki. Sannu kin ji, lallai an sha fama da yawa, amma tun da yau kin yi garas har kin fito ai komai yayi alhamdulillah." Surutan da yake ta yi kenan waɗanda suka saka ta gundura sosai da tsayuwar. Saboda rashin ƙarfin jikin da har lokacin bata gama dawowa daidai ba. Gudun ya ga ta yi masa wulaƙanci yasa ta ce da shi nagode, sannan ta yi gaba abinta. Ɗan tala ya bi ta da kallo har ta shige cikin gidan, sannan ya juya ya nufi bakin gate yana ji a ransa kamar yayi kuka. Iftikam tana shiga kan kujera ta kwanta tana tunanin abin yi, zuciyarta cike da ƙaunar katinta, har bacci yayi awon gaba da ita bata sani ba. Sai ƙarfe 4 ta tashi, ko shi ma alam da ya tayar da ita mai sanar da ita lokacin sallah yayi. Ta je ta yi sallah ta yi sabon wanka fes da ita, duk da 'yan ramar da ta yi bai hana zallar kyawun ta fitowa ba. Ta dawo falon ta zauna tana dakon jiransa don ya kira ta a waya ya ba ta haƙurin rashin dawowarsa cikin lokaci. Farin ciki da murna fal ransa ya dawo gidan maraice sakaliya. Hannunsa riƙe da ledojin cefane ya shiga falonta ta zo da sauri za ta karɓa ya hana ta ya wuce kicin. Idanta a kansa tana murmushi har ya fice ya ƙara ɗauko sauran kayan da ya siyo musu, yana gaba tana bayansa har zuwa kicin ɗin. Tare suka jera komai a mahallinsa sannan ya fito yana goge gumi ya nufi ɗakinsa. Ita ta taimaka masa har ya yi wanka sannan ya fice masallaci domin ya yi sallar magariba. Ita ma ta yi sallar sannan ta fito ta nufi kicin. Ranta fes saboda ganin komai a wadace da za a buƙata. Cikin shauƙin da take ji a ranta ta fara ƙoƙarin ɗora masa abincin dare shaf-shaf. Indomi da dafaffen ƙwai ta tsara za ta dafa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta haɗa komai, ƙamshi ya karaɗe ko ina. Saboda kayan haɗin da ta yi amfani da su komai ya ji sosai.
Dan san da ya shigo kicin ɗin, rungume ta yayi ta baya yana aika mata kisses a wuya tana murmushin jin daɗi. Sauke tukunyar ta yi, ta samu ta juye a kula ta rufe, sannan ta waigo cikin muryarta mai cike da shauƙin ƙaunarsa, ta ce da shi, "Mu je mu ci abincin kada ya sandare ko?" Yayi saurin lakuce mata hanci ya ƙara rungumo ta sosai a jikinsa. Sanin idan ta biye masa za su lalace da yawa har indomin ta kafe, hakan ya sa ta zille masa ta ɗauki kular da kayan da za su buƙata ta fice daga kicin ɗin, shi kuma ya biyo bayanta. A tsakiyar falo suka yada zango saboda ta fi jin daɗin zaman nan wurin fiye da su zauna a kan dining. Ta fara zuba abincin a plate, idonsa na kanta. Har ta ƙare zubawa, ta jefa cokula guda biyu tana kallonsa tana murmushi. Ta matso jikinsa sosai, ta hure masa ido da iskar bakinta, ta yi masa wani arnan kallo mai ɗauke da fari da ido. Sannan ta ce, "Wannan kallon fa." Sai da ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ina son ki da yawa, my dear wife. Kina da kyau mai fusgar zuciya, kina da murya mai sanyi da kyawun hali nagartacce. Na yi matuƙar sa'a da Allah ya bani ki a matsayin matata kuma uwar ‘ya'yana." Ya ƙare maganar tare da sauke wata ƙatuwar ajiyar zuciya, ya janyo ta jikinsa ya rungume tsantsan yana shaƙar ƙamshinta. Farin ciki ne ya sa ta janyo shi ita ma ta rungume shi ƙanƙam a jikinta. Haka suka ci abincin nasu cikin so da ƙaunar juna har suka ƙoshi, tare suka tashi suka wanke kwanukan. Ya fita salar isha'i da aka gama kira a lokacin, sannan ya je ya siyo mata kajin amarcinta saboda yana ji a ransa wannan rana ce za ta zama masa rana ta musamman a tarihin aurensu. Ita kuwa ɓangaren ta ta yi shigarta cikin lallausar night gown fara mai sulɓi. Har wani shining take yi saboda ɗaukar idanu. Mutuwar tsaye ya yi da ya ganta a gaban madubi tana shafe jikinta turarurrukanta masu sanyaya zuciya. Bayan ta gama shiryawa tsaf, ya ce ta yi alwala su yi sallah. Hakan ko aka yi, ta yi alwala, suka zo suka gabatar da sallah, sannan ya yi musu addu'o'in zaman lafiya da kariya a tsakaninsu da mugun mutum da na aljan. Da kansa ya nemo plate, ya ɗora danƙwaleliyar kazar, ya yi ta yaga yana bata a baki har ta ce ta ƙoshi, sannan ya miƙa mata wata haɗaɗɗiyar madara. Har kwalinta yana zubar da ruwa saboda sanyi, ya sa ta zuƙe tas duka, sannan ya ajiye kwalin. Shi ma ya ci naman sosai ya sha madara, sannan ya miƙe ya nufi ɗakinsa. Cikin sanyin jiki ta miƙe saboda fargabar da ke dukan ranta da zuciyarta, don ta tabbatarwa da kanta cewar yau kan mai faruwa za ta faru. Duk da cewa ta daɗe tana yi wa wannan rana tanadi tana tsimayen zuwanta, amma tsoron abin da zai je ya zo ya sa ta fara jin fargaba. Sai ta ƙara kimtsa jikinta sosai, ta ƙara feshe jikinta da turaruka masu sanyin daɗi, sannan ta koma ta kwanta. Ƙirjinta ne ya tsananta bugawa a lokacin da ta ji shigowarsa yana neman kwanciya. Baccin ƙarya ta fara yi masa har da munshari don ta samu ya ƙyale ta. A wannan rana dai bai sarara mata ba, sai da suka ci amarcin su bayan wahalar da ya gana mata. Tashi ya je ban ɗaki ya haɗa musu ruwan zafi, ya ɗauko ta ya taimaka mata ya gasa mata jikinta. Bayan kukan da ta dinga yi na azabar ruwan zafin da ke ratsa ta, kanta ya shiga shafawa cikin sigar rarrashi yana ƙara tura ta cikin ruwan, amma tana ta yi masa kuka tana ture shi. Bai ƙyale ta ba sai da ya tabbatar da ta gasu. Sannan ya naɗo ta a tawal ya fito da ita. Jikinsa sai rawa yake yi, ya zo ya canja musu wani sabon bedsheet ɗin. Ya nemo mata rigar bacci mai ɗan kauri ya sanya mata, ya bata magungunan da ta sha ya kwantar da ita ya rufe ta da lallausan bargonsu. Sai da ya sauke mata kisses a goshi da hanci sannan shi ma ya nufi banɗaki ya gyara jikinsa. Bai kwanta ba haka ya ta jero nafilolin godiya ga Ubangiji da ya mallaka masa mace nagartacciya abin alfaharin kowane ɗa namiji. Sannan ya ja jikinsa ya je kanta ya taɓa wuyanta saboda kalar numfashin da take saukewa na ciwo bayan rawar sanyin da take yi. Dole ya zagaya ya kwanta ya ja musu bargon duka, ya ja ta a jikinsa. Yana ta faman jejjera mata sannu. Daga haka bacci mai nauyi ya yi awon gaba da su dukkaninsu. Wani daɗin bacci da natsuwar da suka samu ya sa suka yi lattin tashi sallar asuba. Sai ƙarfe 6 saura suka gabatar da ita cikin mayan bacci da ke cin idanuwansu, sannan suka koma wani sabon baccin. Ƙarfe 9 na safe agogon ɗakin ya buga, wanda ya daidai da farkawar Ifti daga bacci. A hankali ta buɗe idanuwanta, bata sauke sa ko ina ba sai saman fuskar Kati. Ta ƙura masa idanuwa sosai tana kallon madaidaiciyar fuskarsa. Faffaɗa mai cike da kwarjini da kamala. A hankali ta sauke ajiyar zuciya saboda wani bala'in sansa da ƙaunarsa da ke huda ƙofofin tsakiyar zuciyarta, saɓanin haushin rashin tausayin da ya nuna mata wanda ta kwana da shi a ranta da kuma zuciyarta. A hankali ta saka hannu ta shafo ɗan ƙaramin gemunsa irin na gayen samari mai suna kwata miliyan. Ta koma shafa sajensa cikin shauƙi tana limshe idanuwa cikin wata narkakkiyar murya ta ce da shi, "I love you my Iron Man." Zuciyarta cike da tunanin bajintar da ya nuna mata.
Sosai ta jinjina wa ƙoƙarinsa tare da sauke numfashi cikin shauƙi. A take tunanin nacin da Zee take yi masa ya faɗo mata a rai, wanda ya haifar mata da matuƙar ɓacin rai, saboda tabbacin da take da shi akan dalilin da yasa take liƙe masa duk da wulaƙancin da yake yi mata take haukar kishinsa. A hankali ta zare jikinta daga nasa ta sako daga gadon cikin rashin ƙarfin jiki balle kuzari, duk da cewa ta samu zazzaɓin da ta kwana da shi ya sauka. Ido ya bi bayanta da su yana murmushi har ta shige cikin banɗaki tana ɗingisawa. Wani siririn murmushi ne ya cika fuskarsa mai cike da tsantsar santa da mayan ƙaunarta, don dama can ya farka tun lokacin da ya ji motsinta. A kunnuwansa ya ji ta faɗa masa zancen da suka saka shi matsanancin farin ciki. Ya shiga maimaita maganar a ransa, tare da shafa gemunsa da ta yi da kuma sajensa da komai duka ya ji. Alhamdulillah, ita ce kalmar da ya yi ta nanatawa kenan a fili da zuciyarsa, har ya ji ƙarar buɗe ban ɗaki. Ya yi saurin rufe idanuwanta saboda yana so ya ci gaba da kallonta ba tare ta san idonsa biyu ba. A hankali take takowa har ta nufi gaban madubi ta fara duba fuskarta tana tsane jikinta da tawal ɗin da ke ɗaure a jikinta. Ƙoƙarin shafa mai take yi, hakan ya sa ya tashi ya taimaka mata ta shafa mayukan jikinta tare da turarruka masu daɗin ƙamshi. Ganin kamar zai ɓata mata lokaci ne, gashi time ɗin break ya tafi da yawa, yasa ta ja hannunsa ya bi ta babu musu tamkar wani raƙumi da akala. Ta fitar da shi daga ɗakin ta rufe da makulli. Murmushi kawai yayi yana so sakeya ya nufi ɗakinsa, zuciyarsa fes cike da shauƙin ƙaunarta da ta gama mamaye masa ko'ina. A gurguje ta shirya cikin shiga ta alfarma mai ɗaukar hankali da fasgar nutsuwa. Ta ƙara feshe jikinta turarrukanta masu sanyin ƙamshi, sannan ta nufi kicin da nufin nema musu abin karyawa. A ɓangaren Zee kuwa, tun tana baiwa Zubi kuɗi cikin jin daɗi da tsammanin samun biyan buƙata, har ta ji ta gaji ta sare da zaton za a yi nasara, saboda ta gaji da zancen alƙawarin da bokayen suke yi mata akan cewa shi da kansa zai kawo kansa wurin ta ido rufe, kullum cikin dako da tunanin ta ina zai fara neman ta take yi. Ko a waya aka kira ta sai ta ji gabanta ya faɗi, saboda a zaton da take yi shine ya kira ta. Idan ta ji sun yi baƙi a gidan ko kuma ta ji an wangale gate, take take saurin zuwa ta duba ta ga ko shi ne ya zo da gaske ko kuma wani ne daga ɓangarensa. Rashin nasarar ya sa suka dawo rikici da Zubi, tana ta zagin akan bokayen nata ma makaryata ne, ba san aikinsu ba, tunda har suka kasa biya mata buƙatar ta akan ɗan ƙaramin ishu duk da kuɗin da take miƙa musu suna lamushewa. Limsi kuwa ta samu abin yada musu habaici da bakar magana har sai da suka yi fada da ita dukkaninsu, sannan daga baya aka shirya saboda ba sa iyawa sai da junansu, dan karce ta sankar. Ganin hakan ya sa ran Zubi ya ɓace, ta ci alwashin nemo mata sa'ar ko ta halin kaka, tunda zuwa lokacin ta tatsi iya abin da za ta iya tatsa a hannun Zee ɗin har ta fara gina kanta cikin sirri. Washegarin ranar da suka yi faɗan tun da sassafe kiran Zubin ne ya tayar da ita daga bacci. Da ba za ma ta ɗauka ba saboda baccin da ke cin idanuwanta da masifaffen ciwon kan da ta kwana da shi, saboda kuka da tunanin kanta da kishinsa da ke a zazzalar zuciyarta, amma zaton ko shi ne ya sa ta janyo wayar. Bayan kiran ya katse ba tare ta ɗauka ba, ganin kiran na Zubi ne kawai ya shigo wayarta, ya sa ta buga uban tsaki ta wargar da wayar. Ita ko ta yi ta nacin kiranta, amma duk da ta ga ita ce sai ta ki ɗauka. A ƙarshe ma ta danna mata blocking ta huta da takaicinta. Tunanin kiran ɗan Tala ne ya faɗo mata a rai domin ta ji wace wainar ake toyawa a gidan. Kira ɗaya biyu ya ɗauka jikinsa yana rawa ya fita daga gidan gudun kar Iliya ya jiyo shi, ya fara gaishe da Zee kamar ya kifa saboda biyayya. Cikin isa take amsa masa kafin ta ce da shi, "Na yi ta jiran ka kira ni amma na ji shiru. Yanzu kuma me ake ciki ne? Ko ya fara zuwa ofis ya daina zaman asarar da yake yi a cikin gidan?" Ai ranki ya daɗe, wallahi jiya kwana suka suna zuba soyayya. Dan ba ƙaramin wahala yarinyar nan ta sha a hannunsa ba. Dan wallahi daren jiya gidan nan gaba ɗaya ba mu samu baccin kirki ba. Dan ni kaina takaicin abin kunyar da suka aikata bai bar ni na iya bacci mai daɗi ba. Ai dan Tala bai ƙara she maganarsa ba, ƙit zai ta kashe wayar cikin tashin hankalin da ya so fasa mata zuciya. Ta fashe da kuka cikin ɗaga murya a haukace tana faɗin, "Wallahi sai na aure shi tunda ina son sa." Kururuwar da take yi ne ya sa Zuhura da yayanta isowa ɗakin da gudu. Suna tambayar abin da yake faruwa. Sai dai furucin da take maimaitawa a bakinta na sai ta aure shi tunda tana son sa, shi yasa suka gano inda ta dosa. Tsaki kawai Abba Dallas ya yi mata ya fice yana faɗin maiya kawai shashasha. Zuhura ce ta tsaya tana bata baki. Haushin haƙurin da take bata yasa ta rarumo filo ta warga mata a fuska. Tsananin ɓacin rai yasa Zuhura isowa wurinta ta wanka mata wani mahaukacin mari wanda yasa ta fasa sabuwar ƙara. Tamkar zakanya ta yi kan Zuhura.
Kokawa ta sarki a tsakaninsu, sai kai wa juna duka suke yi. Cikin rashin sa'a ko da yayanta ya dawo ɗakin ya tarar da Zuhura a saman ruwan cikin Zee, sai jibgarta take yi. Ba tambayar komai ya fara kai wa Zuhura mari, a ƙarshe ya zare belt ya yi talakaɗa mata duka tana ihun neman ceto. Sai da ta daku sosai sannan cikin matsanancin fushi ya ce da ita, daga yau ke ba matata bace, ki je gidan matalaucin ubanki, na gaji da halinki, na sake ki, na sake ki dan ubanki. Zuhura ta miƙe cikin ƙunar zuciya ta ce, wai kai waye sanar da kai ina da ra'ayin zama da kai ne dama, ko ka ɗauka dan ina yi maka biyayya kana taka na san ranka ban san kaina ba ne, to idan baka sani ba ka sani, yanzu da gangan na da ki 'yar gwal ɗinka, saboda ina da buƙatar karɓar satifiket ɗina cikin gaggawa domin na bar gidanka tun da jajayen sawuna kafin zuciya ta tunzura ni na illata ku daga kai har tambaɗaɗɗiyar ƙanwar taka. Wani doka ya sake kawo mata da belt, ta yi hanzarin riƙe belt ɗin da ƙarfin bala'i, cikin ɗaga murya ta ce, babu igiyar aurenka a kaina, don haka baka kai darajar da zaka sake taɓa jikina ba, balle ka ce zaka taɓa min lafiyata. Ko a baya biyayyar aure ce ta sa na barka kake cin kashinka a kaina. Ta ƙare maganar tare da jan igiyar da bala'in ƙarfi, sai ga Abba Dolas a yashi a tsakiyar ɗaki. Ihu zai ta saka ta yo kan Zuhura. Bata tsaya komai ba, ta ɗaga belt ɗin ta sauke mata shi a saman wuyanta. Zai ta buɗe baki tana kwarara ihu dafa da wuyanta saboda azabar ta ziyarce ta. Abba Dolas ya miƙe a zabure ya shaƙo wuyan Zuhura yana ƙoƙarin aika ta lahira cikin ganganci. Bakar azabar da ta ji ya sa ta ɗaga ƙafa a haukace, ta saka gwiwarta ta kai wa cikinsa duka. Babu shiri Abba ya faɗa a ƙasa yana kururuwa dafa da cikin nasa. Cike da masifa Zuhura ta rarumi belt ɗin ta yi kan Zee ta dinga dukanta ta ko'ina, ita kuma tana faman ihu. Sai da ta zane ta sosai sannan ta jefar da belt ɗin ta tsallake suna kururuwa ta yi gaba abinta. Zuciyarta cike da tunanin inda za ta je saboda ta san da cewa muddin ta je gida da sunan Abban ya sake ta to tsine mata mahaifinta zai yi. Amma sanin ba ta da wata hanya da tafi gidan ya sa ta nufar gidan dole cike da fargaba da tsoron abin da zai je ya dawo. Ai kuwa tun a bakin ƙofar gidan da ya hango yanayin da ta fito daga Napep ɗin ya zabura ya miƙe tsaye, jikinsa har wani rawa yake yi yana cewa da ita, uban me kika sake zuwa yi a cikin gidan nan bakar munafuka? To wallahi idan ma bakin iskancin ki ne ya sake tashi, to cikin mutunci sawunki a likafa ki juya ki koma tun muna shaida juna. Idan kuma kika ce da ni zaki yi jayayya, to ke ce a ƙasa, algunguma ƙwalluwar munafuka kawai. Zuhura ta fashe masa da kuka tana cewa wallahi baba shine ya sake ni, ban yi masa komai ba. Saki? Abin da ya faɗa kenan cikin tashin hankali yana zaro ido waje. Sannan ya ci gaba da cewa yanzu ke dan kina ɗebabbiya sai kika zira masa idanu har ya sake ki ba tare da kin bashi haƙuri akan laifin da kika yi masa ba, jar uban can kai. Lallai baki nemi zaman lafiya tsakanina da ke ba Zara'u. Yayi kanta da duka, mutane suka rirriƙe shi suna ba shi haƙuri, amma bai daina kumfar bakin da yake yi ba. Hankalin Zuhura a tashe ta fara ba shi haƙuri tana rantsuwa akan bata yi masa komai ba. Ana cikin hakan sai ga motocin 'yan sanda sun shigo unguwar sun doso gidan. A gefen ƙofar gidan suka ja suka tsaya. Sannan suka firfito suka nufo inda suka ga dandazon mutane sun yi wa baban Zuhura ƙawanya. Sai dai kafin su ƙaraso, tuni wasu sun ari na kare sun arce da gudu. Saboda wasu masu tsoron asali ma tunda suka hango motocin nasu suka tsere. Sai 'yan ganin ƙwaƙwaf da suka tsaya ganin ƙwaƙwaf domin su ji daɗin bayar da labari. Hannu suka bai wani dattijo suka gaisa wanda shi makocin su Zuhura ne kuma abokin babanta. Bayan sun gaisa ne suka tambaye shi wane ne Malam Manu? Gani ranka shi daɗe, ni ne Manu. Ɗan sandan ya juya kan baban Zuhura ya ce oke, to ana neman ku ne kai da ‘yarka Zuhura ofishin 'yan sanda yanzun nan a bisa laifin da ta aikata na yunƙurin kisan kai ga mijinta da kuma ƙanwarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me na yi a ciki ni kuma Malam Manu? Ka ga ranka shi daɗe, ni ban yi laifin komai ba, kuma ban san ta yi ba. Kun ga wannan? Ya juya yana nuna Zuhura da ke tsaye cikin tashin hankali tana zara ido, ya ce da su ku je da ita ku riƙe ta a hannunku saboda ita ce mai laifin, dan ni ban san me ta aikata ba ma balle laifin ta ya jaza min zuwa hannun hukuma. Ku tafi da ita kawai, duk hukuncin da ya dace ku je ku zartar a kanta, dan ni ban ma san ta aikata ba ballantana. Cakumar da ya ji an yi masa ne ya sa shi zabura cikin tashin hankali yana faɗin, ba fa ni na yi laifin ba, ga wanda ta yi laifin nan. Don haka ku je da ita, ita ce ta san abin da ta aikata, a yanke mata hukunci. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimi Ilmantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.